أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, 26 ga watan Jimadal Akhira, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 27 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. A wannan yammaci, a wannan ɗakin taro da ke wannan makaranta ta FCE Potiskum, wanda muka haɗu domin taya juna murna da farin ciki na wannan ni'ima da wannan alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a iyalan wannan gida na shaida auren ƴaƴayensu. Masha Allah, tabarakar Rahman, ɗaya, biyu, uku, amare ne ras gwanin sha'awa: amarya Maryam da amarya Fatima da amarya Aisha, ko idan ban bata ba, haka ne? Da Zainab. Kin ji sai na manta da takwararta wata, gafarce ni. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan auren raki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su zuriya tayyiba. Allah ya azurta su da dukkanin alkhairai a cikin zamantakewar su, ya kare su daga dukkanin abin ki. Lokaci ya riga da ya ja, kuma lokaci ne na sanyi da magariba nan da nan take kawo kai. Da ta iya yiwuwa ma abin da na halarto na so mu tattauna a kai zai yi wahala ya samu shiga. To amma fatan da nake shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana albarka a cikin lokacin namu taƙaitacce, ya kuma saita harshe na akan faɗin abin da yake na daidai, ya sa mana albarka a ciki, ya sa mu amfana baki ɗaya. Abin da zan yi magana a kan shi ba wani abu ba ne wanda yake sabo, batutuwa ne wanda dama ana riga da sani a kansu, na abin da ya shafi yanayin yadda zamantakewa za ta gudana ta abin da ya shafi auratayya. Kuma wannan yana daga cikin batutuwan da malamai har kullum suke ƙoƙari a ƙasar Hausa, Allah ya saka musu da alkhairi, gurin tunatar da al'umma muhimmancin irin waɗannan batutuwa ɗin da nuna mana hanyoyi da dabaru da za a bi domin dai a haifi ɗa mai ido a cikin zamantakewar aure. Don haka, tun da munasabar auren ce ta haɗa mu, sai na ga dacewar duk abin da za mu yi magana a kai kai ya fita daga wannan bigire ɗin. Kuma cikin ƙaddarawa ta Ubangiji, a ranar Juma'a da ta gabata irin wannan lokacin na halarci wani biki wanda muka yi matashiyar zaman akan abin da ya shafi halayen da ma'auratan da ke cikin sa'ada suka siffanci da su. Domin dai duk wani ɗan adam a duk inda yake fatansa ya rayu rayuwa mai daɗi, rayuwa ta kwanciyar hankali, rayuwa ta farin ciki. To amma kuma ba kowa ne yake yin wannan da'awar kuma yake aiki domin tabbatar da ita ba. Ma'ana, ba kowa ne in ya furta ba yake riko da sababi. Da haka a wancan zama ɗin, Allah musta'an, da muka tattauna a kai shine irin waɗannan halaye da malamai suke faɗa bisa abin da ya inganta a shari'a ta addinin Musulunci, Alƙur'ani da ingantacciyar sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da yau da gobe da bibiyar rayuwa da samun gogewa ta tabbatar na irin abin da ya shafi abubuwan da ma'auratan da suke cikin kwanciyar hankali suka siffantu da shi a cikin zamantakewarsu, har ya zama na cewa ana ganin wannan zamantakewa ce da ta yi nasara. Da haka, daga cikin irin waɗannan abubuwa zan tsakuro mana kaɗan gwargwadon abin da lokaci ya bamu dama, domin ya zamanto guziri a amare, sannan kuma ya zamanto tunatarwa ga 'yan uwa mata da duk muka haɗu a wannan guri, domin dai Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da wannan rayuwa wadda take cike da kwanciyar hankali da sa'ada. Abu na farko da zan tunatar da mu a wannan zama shine cikin manyan hanyoyin da suke haifar da kwanciyar hankali a cikin zamantakewar aure da samar da nutsuwa a tsakanin ma'aurata, wanda tana daga cikin manyan manufofin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta zamantakewar aure a kansa, na cewa a samu sukuni, shine ba ma wannan alaƙa ta auratayya muhimmanci da sanya ta ta zamanto ita ce mataki na ƙoli cikin abubuwan da mutum zai muhimmanta a cikin mu'amalolinsa na rayuwa.
Duk abin da ka bashi muhimmanci, to yakan zamo kana bashi kulawa, za ka bashi lokacinka, za ka bashi tunaninka, za ka bashi basirarka. Kullum za ka yi ƙoƙari gurin inganta wannan abu da yauƙaƙa shi da alkinta shi da sa shi ya zamanto mai ƙwari, mai ƙarko. Abin da baka ɗauke shi da muhimmanci ba kuwa, yakan zamanto za ka yi wasarere da shi, baka damu da shi ba, ko ya gyaru ko kar ya gyaru. Baka damu da ka alkinta shi ba, baka damu da ka samu irin alfanun da aka iya samu a cikin wannan abun ba. Don haka ashe kenan duk lokacin da ya zamana cewa mata da miji ba su ba ma wa rayuwar aurensu muhimmanci ba, mata da miji ba su ɗauka cewa cikin manyan abubuwan da suke ja gaba a cikin rayuwarsu akwai alkinta wannan zamantakewar aure da muhimmanta ta ba, to lallai wannan rayuwar ba za a samu abin da ake so a ciki ba. Lallai wannan rayuwar ba za su zamanto sun samu karsashi da yin mazargajika gurin inganta ta ba. Sai ya zamanto duk sanda wani ƙalubale ya faɗo, ya zo ya kawo wani tarnaƙi a cikin zamantakewar auren, ba za su iya bakin ƙoƙarin su gurin kare wannan aure nasu da bashi kariya ta musamman ba. Lokacin da wasu abubuwa suka zo wanda in aka yi riko da su rayuwar auren za ta ƙara ƙwari, su ba su damu ba ma, domin dama al'amarin ba yi da muhimmanci a gurinsu. Yau da gobe, yau da gobe bata bar komai ba. Duk abin da baya jin gyara, ba a bashi kulawa, ba a ririta shi, to sai ya zamanto ya zagwanye, haibarsa ta ragu, amfanin da ake samu a ciki ya zamanto ya ragu, ya karanta, nutsuwar da ake tunanin za a samu da wannan abu duk kyawunsa sai ya ragu, saboda daman tun farko ba a bashi muhimmanci ba. Da haka abin da nake so in ce, ma'auratan da suke rayuwa cikin kwanciyar hankali, to aurensu yana zuwa a mataki na farko cikin abubuwa masu muhimmanci a rayuwarsu. Da haka ki ɗauki aurenki da muhimmanci gam, ki ba ma wa aurenki kulawa ta ƙoli, ki duk mai yiwuwa gurin ƙoƙarin ba wa aurenki kariya da abubuwan da za su inganta shi su ƙara yaukaka shi. Ki gina wata ganuwa ta musamman da za ta zamanto kin ba wa aurenki kariya akan abin da ya ka iya kawo wani tarnaƙi a ciki. Ki duk mai yiwuwa lokacin da wani abu ya mamaye ki na matsala, ki zamanto jarumar mace wadda ba za ki wasarere da aurenki cikin sauƙi ba a ci galaba a kanki. Kuma wannan aiki ba naki ba ne ke ke kaɗai, akan samu fa'ida mai matuƙar girma lokacin da ya zamanto mata da miji sun haɗu akan irin wannan tunani ɗin, sai ya zamanto sun ba ma auren su kariya kuma sun samu kwanciyar hankali a cikin wannan aure, sun damu da rayuwar auren, sun damu da auren ya zauna cikin nutsuwa da aminci domin su samu kwanciyar hankali. Abu na biyu da za mu tunatar da juna cikin waɗannan hanyoyi da ake samun sa'ada a cikin zamantakewar aure da shi, shine duk inda ma'auratan da suke cikin sa'ada suke, to akwai soyayya a tsakaninsu, akwai ƙauna a tsakaninsu. In an yi magana a kan soyayya da ƙauna a cikin zamantakewar aure, to ana magana ne akan wani turke, wani tushe mafi muhimmanci a cikin zamantakewar aure. Shi yasa sai mu gani Allah madaukakin sarki da ya tashi mana bayani na irin isa da buwayarsa wadda take nuna mana ko take zamantowa ayoyi cikin ayoyin da suke tabbatar da hikimar Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara kuma ya shar'anta auratayya, ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah madaukakin sarki ya faɗi mana cewa yana daga cikin ayoyinsa wanda suke tabbatar da samuwar Allah Maɗaukakin sarki, suke tabbatar da isarsa da buwayarsa, suke tabbatar da hikimarsa a cikin hukunce-hukuncensa da ya ƙaddara a rayuwa da hukunce-hukunce da ya shar'anta na addini. Ya ƙaddara, ya hukunta cewa akwai auratayya. Wannan auratayya ɗin ita ce ake samun sukuni a cikinta, ake samun nutsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Sannan kuma ba wai auratayyar da za a zo a yi ta a bushe a daskara ba, auratayya ce wadda za a zo a yi ta da Allah ya sanya ƙauna da jin ƙai a tsakanin ma'aurata. Ashe kasantuwar ƙauna a tsakanin ma'aurata wani tushe ne mai girman gaske a cikin samun wannan asakan da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Shi yasa sai mu ga rayuwa ta gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, tarbiyya wadda duk wani musulmi na ƙwarai ya kamata a ce ya bibiye ta, ya kwaikwaya daga ciki domin rayuwarsa ta kyawu.
Cike take da misalai na irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci iyalinsa da ƙauna da tausasawa, kamar yadda su ma ɗin suka mu'amalance shi da ƙauna da tausasawa, saboda wannan yana daga cikin manyan ruhi na abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Misalai suna nan burjik. Manzo sallallahu alaihi wasallama baya koyi irin ƙaunar da yake yi mawa iyalansa. Ya ambata, ya faɗa da bakin sai cewa cikin abubuwan da aka sanya mishi ƙaunarsu a cikin al'amarin duniyar nan shine iyalansa, ma'ana matayensa da ƙamshi. Ashe wannan ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar matansa kuma ya darajta su. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine wanda aka tambaya wa ka fi so, ya ce Nana Aisha radiyallahu anha a matsayinta na matarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake alƙawarin ƙaunan nan a matarsa na Khadija radiyallahu anha wa ardaha har bayan ta yi wafati shekara da shekaru, har lokacin da shi ma wafati ya riske masa, bai gushe ba yana ambatanta da alkhairi, bai gushe ba yana kiran duk wani wanda yake mai muhimmanci a cikin rayuwar Sayyidatuna Khadija, manzo yana ambatarsa saboda albarkacin ƙaunar da yake yi mata, saboda albarkacin riƙon alƙawarin soyayya da yake tsakanin shi da Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha. A aikace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma iyalansa ƙauna da tausayi da jin ƙai. Misalai suna nan daban-daban. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yana tsaye, mutanen Habasha sun zo suna yin wasanni irin wanda ake yi na gargajiya domin ɗeba kewa da ƙawatawa lokacin da aka zo yin idi. Yana tsaye yana wannan kallo, sai Nana Aisha ta zo wucewa, sai ta kalla haka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, kina so ki kalla ne? Ta ce eh. Sai ce to zo ki tsaya ki kalla. Ta ce sai na tsaya na raɓe na ɓuya a bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ina wannan kallon, haɓata tana kan kafaɗar shi. A jima a jima ya juya ya ce mata kin gaji? Ta ce a'a, ban gaji ba. Ya juya ta ci gaba da yin wannan kallon. Ta ce wallahi kallon bai dame ni ba, amma so nake yi a ga matsayina da irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake tarairaya ta, shi sa na tsaya ina yin wannan kallon. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gidansa soyayyar da yake nuna ma wa iyalansa a bayyane take a fili. Kuma kar mu ɗauka cewa ana magana akan abin da ya shafi soyayya to ana magana ne akan wani yare kwalli ɗaya tilo. Soyayya ana fassara ta a matakai daban-daban a cikin mu'amala da zamantakewa ta auratayya. Soyayya takan zamanto yare ce wadda za a furta da baki ta hanyar furta daɗaɗen kalmomi wanda za su isar da saƙon da zuciya take ɗauke da shi ga wanda ake isar da wannan saƙo da shi. Wannan kalmomi wanda za su sanya farin ciki a cikin zuciya, kuma har farin cikin ya bayyana a fuska, kuma tasirinsu ya bi gangar jiki, kuma har ya bayi zuwa ga kai ma a amsa maka wannan. Ashe soyayya tana shiga cikin kalmomi, ta bayyanar da abin da kake yi na matakin soyayya da kalmomin da za su isar wa ɗan uwanka matsayinsa da yake da shi a cikin zuciyarka. Soyayya takan shiga cikin kalmomi waɗanda suke na yabo da ƙarfafawa da nuna cewa wannan abokin auratayya yana burge ka kuma yana ƙawatar da idanunka akan abin da kake ƙishirwar gani a irin jinsi irin nasa. Lokacin da duk mijinki yayi ado, yayi kwalliya, ki yabi wannan ado nasa, ki yabi kwalliyar nan tasa. Lokacin da mijinki yayi wata hidima a ke da iyalanki, ki yabi wannan ƙoƙari nasa, ki yabi wannan abin da ya aikata. Lokacin da mace ta yi hidima na kula da gida da iyali, miji ya karfafe ta, ya yabe ta akan wannan, ya nuna cewa lallai abin da kika yi na bajinta ne, na ƙoƙari ne. Lokacin da mace ta yi abinci, miji ya ci ya ji daɗi, yabanta da kulawa da zai bayar akan wannan abin da ta yi, ko ta yi wani sakakken ado, ko ta wani abu na musamman a cikin zamantakewa, ko take ƙoƙarin tabbatar da wani abu na aminci a cikin zamantakewar aure, ko wani abu da yake a aikace, a yabi juna akan wannan, yana daga cikin abin da yake fassara abin da ya shafi soyayya a cikin zamantakewar aure. Soyayya tana fassaruwa a cikin aure da irin hidimar da za ku yi ma wa junanku. Me za ki yi domin ki faranta wa mutum? Me zai yi domin ya faranta miki? Me za ki yi domin ki ɗauke mishi wasu abubuwa daga ɓangarensa zai yi wannan, ya nuna tausayi da jin ƙai a gare ki lokacin da al'amura suka miki yawa, hidimar gida ta miki yawa, ya shigo gida ya same ki kace kace cikin aiki, sai ya kama miki, ya taimaka miki, irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. An tambayi Nana Aisha radiyallahu anha yaya zaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kasancewa a cikin gida, tace kana fi mihnati ahlihi Manzo Allah yana taya matansa, yana taya iyalansa ayyuka da kai komo a cikin gida. Ashe ta wannan babin shi ma ana fassara abin da yake na soyayya. Soyayya tana fassaruwa a cikin zamantakewar aure ta fuskoki daban-daban, a yanayi daban-daban, kuma takan bi matakai daban-daban, domin ta iya yiwuwa yaren soyayya da mace da miji za su zauna a matakin farko na aure ba ita bace ba lokacin da aka kai shekara 1, shekara 2, shekara 3, ba ita bace ba lokacin da aka yi yara da yawa ko ake da yara kaɗan, ba ita bace ba lokacin da ake cikin yanayi na cikakkiyar lafiya ko kuma yanayin da ya zamanto akasin haka. Ala ayyi halin, abin da dai nake so in ce mana shine soyayya a cikin aure wani ruhi ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce ma'aurata sun goge a wannan fanni ɗin, domin ya zamanto rayuwar aurensu ta zamanto rayuwa ce wadda take mai cike da karsashi da nishaɗi a cikin zamantakewarsu, wanda wannan ne zai bayu zuwa ga cewa su samu nutsuwa, su samu aminci, iyalan da za su taso a cikin wannan gida su ma su samu nutsuwa, su samu aminci, saboda gida ne da yake cike da ƙauna, gida ne da yake cike da jin ƙai. Sa'ilin da duk ma'auratan da suka yadda suka yi kuskuren cewa za su iya zamantakewar aure ba tare da nuna soyayya da ƙauna a tsakaninsu ba, to ban yi tsammanin cewa wannan gida za su samu rayuwa wadda take mai daɗi ko wadda za ta kasance cikin farin ciki ba. Cikin hanyoyin da ma'auratan da suka samu sa'ada a cikin zamantakewar aurensu suka yi riko da ita shine raya cikin zamantakewar aurensu da abubuwa da suke na ɗeba kewa da faranta wa juna rai, abubuwa waɗanda za a yi riko da su domin ya zamanto na raha ne wanda za su daɗaɗa ma wa junansu da junansu. Yana daga cikin abin da yake sa ka samu jin daɗi da abokin zamantakewarka ya zamanto mutum ne mai sakin fuska, mutum ne mai raha lokacin da ake buƙatar raha, mutum ne wanda za a zauna a yi hira, a tattauna a al'amuran rayuwa, a ɗebe mawa juna kewa. Wannan yana cikin abin da yake ƙara danƙon zamantakewa da fahimtar juna a tsakanin ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam. Ballantana kuma a zo a yi magana akan zamantakewa ta aure. Mu koma gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu gani duk irin hidimar da take kansa a wannan lokacin na kasancewar shi jagora kuma shugaba na al'umma, na kasancewarsa malami mai tarbiyya, na kasancewarsa alƙali mai yin shari'a, na kasancewarsa da duk wani abu da ya shige duhu a cikin al'umma wurinsa za a zo. Nauye-nauye da hannun da'awa da yake a kansa, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa wannan nauyi mai yawan gaske. Amma duk da haka, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma cikin gida gurin iyalinsa, yakan samar da wani abu wanda yake na raha a tsakaninsa da iyalinsa domin ya faranta musu rai, su ma su faranta mishi rai. Ba za mu yi mamaki ba mu ga yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake tsere da Nana Aisha radiyallahu anha domin ya faranta mata rai a irin abin da ya dace a matakin shekarunta da yanayinta. Ta kasance tana ba da labari da kanta, take cewa wata rana ni da manzo sallallahu alaihi wasallam mun fita, gashi lokacin ina matashiya wadda take mai ƙananan shekaru, ban yi ƙiba ba. Ta ce sai muka yi tsere ni da manzo sallallahu alaihi wasallama, sai na arce mishi. Ta ce ana nan ana nan, wani lokacin can gaba, lokacin na yi ƙiba na yi jiki, sai muka zo muka maimaita irin wannan tsere da manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ya wuce ni, sai ya ce min hadihi bitilka, shi kenan kama a yaren yanzu mu ce an yi one one, wancan karan kin wuce ni, yanzu kuma na wuce ki. Dan Allah mu ga yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya samar da ruhi na faranta juna da ɗebewa juna kewa a cikin zamantakewar aurensa da iyalinsa. Shin wace irin hidima ce za ta yi muku yawa a matsayin ku na ma'aurata da za ku samar da irin wannan yanayi a tsakanin ku ba domin ku samu nutsuwa da kwanciyar hankali, domin ku samu farin ciki a cikin zamantakewar ku? Cikin hanyoyin da ma'auratan da suke cikin sa'ada suka yi riko da ita, alaƙar su ba sa kwatanta ta da wata alaƙa ta daban wadda take ba ita ba. Sun yadda da cewa za mu zauna da juna a irin yanayin da muka samu juna, kuma mu yi ƙoƙarin mu yi rayuwarmu ba tare da mun sanya idanunmu gurin kwafowa ko ƙoƙarin haɗa tsakanin alaƙoƙinmu da na wasu ba, domin wai da wannan ne ma'aunin nasara a gurinmu. Mace ta yadda da cewa mijin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ta da shi, A yanayin halittarsa, a yanayin samunsa, a yanayin ɗabi'unsa, a yanayin halayyarsa, ta yadda da cewa wannan mijin shi ne nata, kuma a haka za ta zauna da shi ba tare da leke da ƙoƙarin kamanta shi da mijin wata ba. Kamar yadda shi ma namiji, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da matarka, to ka zauna da ita da zuciya ta yadda da cewa wannan ita ce rabonka, kuma ita ce matarka, kuma ita ce halalinka, kuma za ka samu nutsuwa da wannan mata da kake zamantakewar aure da ita. Lokacin da kuka ƙi yadda da wannan yanayin a tsakaninku, kuka koma yanayin muƙarana, ma'ana ƙoƙarin kwatanta abokin auratayyarki da mijin wata, mijin ƙawarki, mijin ƙanwarki, shi ga abin da yake mata, shi ga abin da yake siya mata, shi ga yadda yake mu'amalantar ta, ko kuma kai ka dinga gani matar abokina wane ga abin da take yi, ga abin da yake mata, ga abin da take mishi, ga kaza ga kaza, to za ku tashi daga jin daɗin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ku da shi a tsakaninku, ku koma begen na wani. Shi kuma duk sanda zuciyarka ta ƙi yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da shi, to ba ka taɓa samun sa'ada a wannan abin da kake da shi, komai yawansa kuma komai daɗinsa. Shi yasa ma'aurata, ku yadda da junanku ta fuskan cewa ku ne nasibin junanku. Rabanki kenan Allah Maɗaukakin sarki ya baki, kamar yadda shi ma ke ce rabansa. Sai ku yarda da junanku da wannan kisma da Allah Maɗaukakin sarki ya muku. Ku yarda da junanku da cewa za ku karɓi yanayinku a yanda kuke, kuma ku ƙoƙarin inganta rayuwarku ba tare da kuna ƙoƙarin sai kun kamanta rayuwarku da ta waɗansu ba, domin wannan yana cin abin da yake hana ɗan adam samun sukuni a cikin rayuwarsa, ko ba ta aure ba ma. Wanda duk ya rasa ƙana'a, ya rasa yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi, to yana cikin wahala a rayuwa. Ba zai samu sukuni ba, ba zai hutar da zuciyarsa ba, kuma zai kasa godewa Allah akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, domin kullum yana hangen na wasu, yana leƙen na wasu. Da haka ma'auratan da suke so su samu sa'ada sukan yadda da irin yanayin da kowanne a cikinsu ya kasance, na abin da ya shafi yanayi, na abin da ya shafi halitta, na abin da ya shafi ɗabi'a, na abin da ya shafi mu'amala, na abin da ya shafi halaye, na abin da ya shafi abin da za ku iya ƙaddamarwa ga junanku domin zamantakewar ku ta zamanto ta kafu akan wannan abin. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ku da shi a wannan, ku karɓa kuna masu godiya da haka, kuma kuna masu juriya da haƙuri akan inda tawaya ta shiga, ba tare da ƙoƙarin ɗage da leƙe akan rayuwar waɗansu ba, domin wannan zai hana ku samun sukuni da kwanciyar hankali. Ma'auratan da suke cikin sa'ada, ma'aurata ne wanda ba su yadda sun tsinke ko sun datse igiyar tattaunawa a tsakaninsu ba. Sun yadda da cewa za mu yi magana da junanmu a matsayin magana da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta hanya ce ta sadarwa da juna saƙon da yake cikin zukatan juna. Sun yarda da cewa da daɗi da rashin daɗi za mu tattauna da junanmu domin neman mafita. Sun yarda da cewa kai da ni abokan rayuwar juna ne, don haka muna da wani mission a ganmu ko a gabanmu wanda za mu yi ƙoƙarin mu cimma shi ta hanyar tattaunawar da za mu dinga yi da junanmu. Wannan yana daga cikin alamu na cewa ga wannan auren ana sa mai rai za a samu fahimta, saboda ana conversation, ana communication a tsakanin ma'aurata. Amma lokacin da ya zamanto a cikin zamantakewar aure ke kurum shi kurum, bai san me yake damun ki ba, bai san me yake faranta miki rai ba, bai san me manufofin da kika sa a gaba ba, bai san menene abin da yake so sa miki rai ko akasin haka ba, bai san me abubuwa masu muhimmanci a cikin rayuwarki ba, bai san me matsalolin da suke aukuwa a cikin gida ba. Kullum tsakanin shi da ke sai dai ya dawo gida ki kawo abinci ya ci, magana ɗaya biyu ɗaya biyu, magana da lalura, shi kenan kowa ya kama gabansa. To za ku zama to kowa ga shi kuna kwana a ƙarƙashin gini guda ɗaya, amma kamar kowa yana nasa guri, saboda ba ku da tattaunawa a tsakaninku. Amma hira a tsakanin ma'aurata tana daga cikin abin da yake kawo yauƙaƙar karsashi a tsakanin ma'aurata da samun fahimtar juna. Domin a cikin hira ne za ki isar da abin da kike so ki isar, kin niyya ko baki niyya ba. A cikin hira ne za a fahimci wataƙila abin da yake damun ki, ko da ko kin kasance kina ɓoye shi. A cikin hira ne za a fahimci wannan tana cikin halin farin ciki, a ƙarfafi wannan farin ciki, ko tana cikin hali na damuwa, a yi ƙoƙarin a kawo abin da zai zamanto dalili ne na yayewar damuwarta.
Da haka dai abin da nake so in ce, lallai ya zamanto an yauƙaƙa abin da ya shafi mu'amala ta hira da tattaunawa a cikin zamantakewar aure, domin a cikin wannan ana samun insijam, ma'ana dunkulewa guri guda tsakanin ma'aurata, saboda yadda kowane ɓangare zai yi magana da ɗan uwansa wanda zai isar da saƙo da yanayin da yake ciki, wanda ya shafe shi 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 kaɗai ko wanda ya shafe su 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 duka, domin ya zamanto kowa yana sane da yanayin da kowa yake ciki, saboda a tallafi juna, a taimaki juna, saboda a cimma nasarori da ake so a cimma, ko kuma a yaƙi ƙalubalen da suka iya fuskantowa na rayuwa wanda suka shafi wannan iyalin ko 'ya'yayensu ko ma wasu batutuwa da suke da alaƙa da rayuwa. Ma'auratan da suke zama cikin sa'ada ma'aurata ne wanda suka yarda da cewa damuwar ɗaya ɓangaren ni ma ta shafe ni. Lokacin da ɗan uwana yake cikin damuwa, ina nufin a matsayinki na mace, lokacin da mijinki yake cikin damuwa, ki ɗauka cewa ke ma wannan damuwar taki ce. Za ki duk mai yiwuwa domin neman mafita akan wannan damuwa, akan wannan yanayi da ake ciki. Lokacin da ke kike cikin damuwa, miji ya ɗauka cewa wannan damuwa tasa ce ita ma, zai yi duk mai yiwuwa gurin samar da mafita akan wannan damuwar. Wannan damuwar karan kanku ko da'irar aurenku ta shafa, ko kuma wasu abubuwa ne waɗanda suke da alaƙa da wasu ɓangarori waɗanda suke na rayuwa, ɗan uwa da dangi, maƙota da abokan mu'amala na yau da gobe, ko ma wani abu ne wanda yake mai nisa, muhimmancinsa zai zamanto ya ɗogana ne sakamakon muhimmancin wanda abin yake da alaƙa da shi. Da miji yake cikin damuwa, abin da ake so a gurin mace ta ƙwarai, za ta duk mai yiwuwa ne gurin taimakawa mijinta ya fita daga cikin wannan damuwar, ya fita daga cikin wannan kunci, ya fita daga cikin wannan yanayi da yake ciki, domin ta ɗauka cewa farin cikinsa shine a gaba. Lokacin da mace take cikin damuwa, miji ya duk mai yiwuwar da zai yi ya zamanto sila da za a haffafa mata wannan damuwa, ko kuma ma ya zamanto damuwar ta gushe, kuma ya ɗauka cewa wannan damuwar shi ma tasa ce. Duk auren da kowane ɓangare kansa kawai ya sani, kowane ɓangare lokacin da yake cikin damuwa yana jin cewa ba a damu da shi ba, ba za a taimaka mishi ba, ba za a kula da shi ba, ba za a kawo mai mafita a taya shi yaƙar wannan yanayi da yake ciki ba, to ina tabbatar muku wannan ma'aurata suna yi wa kansu ƙuba da gina wa kansu katanga da take nesanta su da juna. Saboda lokacin da ka fahimci kai ba ka da muhimmancin da za a damu da farin cikin ka ko akasinsa, wallahi a cikin zuciyarka kana da wata damuwa ne ita ma mai zaman karan kanta. Da haka abin da ake so shine ya zamanto ma'aurata su yi iya ƙoƙarin su gurin zamantowa tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Kullum ba na fasa buga misali da irin yadda rawar da Nana Khadija radiyallahu anha ta taka a farkon da'awar musulunci, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo mata da labarin wahayi na farko da aka masa, a irin halin damuwa da firgici da yanayin da ya shiga. Nana Khadija radiyallahu anha bata ɗauka wannan damuwar shi bace shi kaɗai, to ka je kai magana da wani ka nemi mafita. A'a, ta yi iya bakin ƙoƙarin ta gurin faffafawa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yanayin da ya shiga na tsoro da firgici. Sannan ta ba shi kalmomi waɗanda suke na ƙwara da gwiwa, na ƙarfafa gwiwa akan irin yanayin da ya samu kansa a cikin, wanda suka haifar mai da nutsuwa da samun sukuni. Kamar yadda kuma ta shiga cikin matsalar domin a nemi mafita akan wannan yanayi da ya tsinkaye shi, baƙon al'amari wanda bai taɓa saninsa ba. Irin wannan rawar ita ce ake so mace ta taka a rayuwar mijinta, kamar yadda miji ya taka shi ma a cikin rayuwar matarsa, domin ya zamanto kowane ɓangare sanda ya shiga damuwa to ya dinga jin cewa lallai wannan ɗan uwan nawa ya zama min kamar wani matashi da zan aje kaina kunzar da damuwa da take cikin zuciyata, kuma a taya ni neman mafita akan wannan damuwar. Lokacin da duk mutum ya zamanto a cikin zuciyar shi yana jin idan yana cikin damuwa shi kaɗai yake cikin wannan damuwar, ba mai taya shi damuwar, ba mai taya shi kukan, ba mai taya shi ƙuncin zuciyar, wallahi mutum yana samun wata damuwa ne ita ma mai zaman kanta ta jin wahda a cikin rayuwa. Amma san da ya zamanto kina cikin damuwa kina tunanin mijinki yana tare da ke, kina cikin neman mafita mijinki yana taya ki wannan neman mafitar, kina tsananta addu'a akan Allah ya kawo miki ɗauki akan yanayin da yake ciki, mijinki yana taya ki wannan, ko Ko kuma ke ma kina taya mijinki irin wannan, to kukan samu sauƙi na damuwoyi a tsakaninku. Kuma a ɗaya ɓangarorin, kowane ɓangare yana cikin damuwa, sai samu sauƙin wannan damuwa a karan kanta, saboda yana jin wannan al'amari ba shi kaɗai ya shafa ba, wanda kuma yake tare da shi a zamantakewar aure yana tare da shi a cikin wannan damuwa domin neman mafita da kawo mashi sassauci akan wannan yanayi da ke ciki. Don haka dai abin da nake so in ce, ma'aurata, ku zamanto wa junanku wani balsam, ma'ana wani abu da za ku yi amfani da shi domin tausasa zukatan junanku a irin yanayi na damuwoyin rayuwa da matsaloli da za su iya fuskantar wani ɓangare, domin ku zamanto a dunkule, sashen ku yana mai ƙarfafa sashi, sashen ku yana mai nuna ma wa sashi ƙauna, wanda kuma wannan asali ma koyarwa ce ta addinin Musulunci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, ya ce kwatankwacin muminai a gurin ɓangaren ƙaunar junansu da jin ƙan junansu da taimakon junansu, ya ce kal jasadil wahid, kamar gangan jiki ne guda ɗaya. Lokacin da wani ɓangare ya samu damuwa, sai wannan jikin gabaki ɗaya ya ɗauka ya zamanto shi ma ya samu wannan damuwa. Ashe idan har ‘yar uwarki musulma, har ɗan uwanki musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana irin wannan kusanci da irin yadda ya kamata mu kasance a junanmu na ƙauna da jin ƙai da tausayi. Ashe rayuwar aure min babu aula a matsayin mace da miji ya zama to sun siffanta da wannan kyakkyawar sifa ɗin. Abu na gaba cikin hanyoyin da suke tabbatarwa da ma'aurata samun sukuni, samun sa'ada a tsakaninsu, shine lokacin da duk wasu al'amura suka faru na matsalolin da aka iya samu na saɓani da rashin fahimta a tsakaninsu da juna. To na farko, suna zamantowa masu mutunta junansu a cikin wannan saɓani da yake gudana. Kada ku zamanto irin ma'auratan da in rai ya ɓaci ido sai ya rufe, kowace kalma za ku iya gaya wa junanku, kowace irin mummunar magana za ki iya faɗa, kowace irin baƙar magana za ki iya yaɗawa, ko miji shi ma ya ji yana da wannan lasisin da zai wa matar shi irin wannan baƙaƙen maganganu wanda sukan zamo masu tabo a cikin zuciya lokacin da duk aka ambata su, da kuma irin tasiri za su iya bari a baya. Da haka in za ku yi saɓani, in an samu rashin jituwa da saɓanin fahimta, ku yi duk abin da za ku yi a cikin karama da mutunta juna. Ku ɗauka cewa saɓani ya samu ne saboda sunna ce ta rayuwa, babu rayuwar da za ta tafi miƙar ɗoɗar ba tare da an samu rashin fahimta ba. Ku ɗauka cewa wannan abin da ya faru ƙa'ida ce ta zamantakewa da Hausa suka ce wai zo mu zauna, zo mu saɓa, dole za a iya samun saɓani. Wannan kuma ba shi zai ba da lasisin da kowa a cikin ku zai yage labulan alfarma da mutunci da kuke da shi a tsakanin ku saboda hujjar saɓani. Manzo sallallahu alaihi wasallam an samu rashin fahimta a tsakaninsa da iyalansa, amma da ɗai ba taɓa hakaito mana abin da ya faru na gayawa juna munanan kalmomi da baƙaƙen kalmomi ba. Ya ishe mu misali guda ɗaya tilo tak da zan buga mana. Nana Aisha radiyallahu anha suna zaune da manzo Allah suna hira, sai yake ce mata, kin san fa ni ina gane lokacin da kike cikin farin ciki da ni da kuma lokacin da ranki ya dan sosu game da wani abu da ni. Tace, ya Rasulullahi, ya akai kake ganewa? Sai ce, idan kina farin ciki da ni, idan kika tashi yin rantsuwa zaki ce wa rabbi Muhammad, ina rantsuwa da ubangijin Muhammad. Ya ce amma lokacin da zuciyar akwai ɗan wani al'amari ya ɗan gita, sai ki ce wa rabbi Ibrahim, ina rantsuwa da ubangijin Ibrahim. Sai ta ce, ya Rasulullahi, wallahi ba zan iya ƙaurace wa komai ba face sunanka. Iya abin da zan iya yi kenan na nuna matakin bacin raina ko matakin ƙoli. Ashe wannan sai ba mu saƙo da tarbiyyantarwa na cewa ɓacin rai ba sai lokacin da kika zo kika gaggaya wa miji kalmomin da suka miki daɗi ba, ko shi miji ya gaggaya miki kalmomi na ɓatanci, na sosa zuciya, na gori, na cin mutunci, na rashin ganin daraja, wai sannan kuka isarwa da junanku kuna ɓacin rai. Faɗa ma idan za a yi shi, in ma ya ci a ce mishi faɗa, to a yi shi cikin karama, cikin mutunci da mutunta juna. Wannan yana daga cikin abu na farko. Abu na biyu shine lokacin da duk irin wannan saɓani ya faru, kada ku ɗauka cewa a wannan saɓani kamar yaƙi ne tsakaninka da abokin gaba da dole za ka yi duk mai yiwuwa sai ka yi nasara a kan shi, sai ka zama kai ne a saman shi. Rayuwar aure ba haka take ba. Abin da ake so, saɓani ya faru, mun yadda wannan ƙa'ida ce ta zamantakewa ko sunnar rayuwa, dama zai iya aukuwa. Amma ni ba niyyata ba shine sai na kai mijina ƙasa, sai na nuna mai dole kuma sai ya yarda na fi shi gaskiya.
Kamar yadda shi ma miji ya zamanto ba hakan shi ne manufarsa ba. Ya zamanto kowa a cikin ku ya tarbiyyantu da cewa kai fa dole na ne, ni fa dolen ka ce. Da haka in saɓani ya faru, za mu duk mai yiwuwa domin a samu maslaha, za mu duk mai yiwuwa domin taƙaita nisan wannan saɓanin a tsakaninmu, saboda ba burinmu ko farin cikinmu shine saɓanin ya yi dogon zango ya ci gaba da aukuwa a tsakaninmu ba. Kamar yadda lokacin da kowane ɓangare a ciki ya gane cewa akwai inda na yi kuskure, akwai inda na gaza, akwai inda laifina ne, akwai inda kuskure na ne, akwai inda ganganci na ne, to in yadda cewa na yi wannan abu. Yana daga cikin abin da da dama daga cikin ma'aurata yake zamantowa ya kambama wutar rikici a tsakaninsu shine mutum ya gani fa kuma ya sani kiri-kiri shi ne mara gaskiya ko shi ne mai laifi, amma ba zai yarda da wannan laifin nasa ba. So yake yi wai dole sai ya ba ma wa kansa kariya a cikin wannan abun, ko da gaskiya ko da rashin gaskiya. To duk inda kuma aka samu irin wannan, ba za a fahimci juna ba, wutar al'amarin ƙara yawa za ta yi a tsakani. Da haka abin da dai nake so in isar mana a wannan gaba shine, duk lokacin da saɓani ya faru, to a yi saɓanin da za a yi da abin da duk za a faɗa ya zamo akwai mutuntawa a ciki. Sannan kai ma'aurata su ɗauka cewa suna yaƙi ne da abokan gabansu, kowa so yake sai ya yi galaba a kan kowa. Sannan lokacin da kuskure na ya bayyana, to in yadda da cewa ina da kuskure, in yadda da cewa na yi ba daidai ba, domin in gyara wannan ba daidai ɗin ba, kuma in ba da haƙuri akan wannan ba daidai ba. Ba da haƙuri a gurin mace yakan zamo mai sauƙi in dai har mace ta yarda da cewa ita mace ce ta ƙwarai, kuma so take yi, ta dage hanyar Allah Maɗaukakin sarki take bi, neman aljanna take yi, to ban yi tsammanin zai mata wahala idan ta yi kuskure ta ce yi haƙuri ba. Dama inda gizo ke saƙar gurin arrijalu, domin shi namiji ba kowa ba ne ba a cikin maza idan ya kuskure zai ce yi haƙuri. Za ki iya tara maza ina jin 100 watakila, ko in an samu biyu ko uku a yi barka. Wani ko ya miki ba daidai ba, ya san ba miki ba daidai ba, wanda zai iya ce miki ya haƙuri ba. Mai dama dama a ciki shi ne sai ki ga yana ta ɗan rara gefe, yana ta ɗan jaye jayen magana, yana ɗan siyo abu ya aje, yana ɗan kaza, ya yadda ya yi ba laifi, amma shi ba zai iya cewa ya haƙuri ba. Ki ɗauka cewa wannan yanayi ne, ɗabi'a ne, kowa da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya aza ɗabi'arsa. Kuma dama walaisa zakaru kal unsa, da dai namiji da mace ba su taɓa zamantowa daidai ba a cikin ɗabi'unsu da mu'amalolinsu. Akwai abubuwan da kowane ɓangare yake ɓanta da shi. Sannan kuma duk ma'auratan da suke cikin sa'ada kuma suke so su samu sa'ada a cikin zamantakewar aurensu, sukan ɗauka cewa rayuwar aurensu mataki-mataki ce, makaranta ce. Ka gama wannan ajin ka fita ka shiga wannan ajin, ka gama wannan ajin ka fita ka shiga wannan ajin. Don haka abin da yake faruwa a cikin rayuwar suna ɗaukar shi a matsayin wasu darussa ne na musamman. Sanda muka samu saɓani, sai mu dubi menene abin da ya haifar mana da wannan saɓanin, mu dubi menene abin da ya iza wutar, mu dubi yaya aka yi aka samu maslaha, saboda mu sanya wannan ilimi da wannan sani namu a cikin abin da zai zo nan gaba. Kaza na ya harzuka shi, shi ke yanzu na gane wannan kazan baya so. Kaza ne idan na mata zuciyarta nan da nan take tafasa, shi kenan na riƙe na fahimta cewa wannan abin ba daidai ba ne ba, ko yana so sa mata zuciya. Rashin fahimta muka samu saboda rashin tattaunawa, sai in mata bayani. Ya zamanto akwai shafafiya, abin da ake cewa transparency tsakanin ka da matarka lokacin da duk wasu abubuwa suka auku, saboda wannan ya haifar muku da ƙarin fahimtar juna a tsakaninku, da kawar da kafa da shedan da kuma zuciya za ta iya dasa muku wasu abubuwa na munata wa juna zato, ko kuma jirkita ma'anar abin da yake gashi a zahiri abin da ake nufi da shi daban, amma kuma zuciya sai ta anshi wani saƙo na daban wanda zai rayuwar ku. Ajin rayuwar aure ya zamanto ana fita da natija, ba kullum kina cikin can a ƙolin baya ba, ba kya ɗaukan izina, ba kya ɗaukan darasi akan abubuwan da suke faruwa a cikin zamantakewar aure. Rayuwar auren da ake da jin daɗi a cikin ta rayuwa ce da kowane ɓangare yake ba wa ɗaya ɓangaren nasa kulawa. Ki ba ma wa mijinki kulawa cikin abin da zai bashi saƙon ya gane cewa shi ne muhimmanci ne, musamman a wasu lokuta da ake ce musu lokuta na musamman, wanda mutum yake iya samu ko ya samu wani abu na ci gaban rayuwa, ko wani abu na farin ciki, ko wani abu na nasara a cikin gida ne, ko kuma a rayuwarsa, ko wata ta gurin aiki, ko a wasu ayyuka, ko a kasuwanci, ko a kaza.
Sanda duk ya shiga cikin wani yanayi na farin ciki da kuma yanayin da yake buƙatar a bashi ƙarfafawa ko a bashi kulawa akan wannan, ki ba da wannan kulawa ɗin. Kamar yadda kuma in wata damuwa aka samu ko wani yanayi na rashin lafiya ko wani abu da yake buƙatar taimako, ya zamanto kina ba da gudunmawarki kamar yadda shi ma ya baki wannan gudunmawa. Wannan na daga cikin abin da zai sa kowane ɓangare sai ya ji sashinsa mai taimaka ma wa ɗaya ɓangaren ne da fuskar cewa su cimma abin da suke so su cimma na nasarar rayuwa. Sai ya zamanto sanda na samu ci gaba, ba zan ji cewa wannan ci gaban nawa ne ni kaɗai ba. Sanda na samu abin farin ciki, ba zan ji cewa wannan farin ciki ko wannan nasarar tawa bace ba ni kaɗai. Na san cewa akwai wanda ya taya ni wannan neman nasarar, kuma akwai wanda yake farin ciki da wannan nasarar, akwai wanda kuma lokacin da ya san wannan abin da na riska, to za mu taru mu murna mu shewa saboda mun kasance cikin masu taimakon juna ko masu tallafar juna. Abu na gaba cikin hanyoyin da ake samun sa'ada a cikin zamantakewar aure shine kowane ɓangare ya yi ƙoƙarin sauke mas'uliyar da take kansa. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam, ya sanya mace a jinsinta, ya sanya namiji a jinsinsa, ya sa wa kowanne ɓangare akwai nauye-nauye da hakkokin da suke kansa idan aka zo magana ta zamantakewar aure. Ana samun farin ciki ne lokacin da namiji ya yarda shi ne jagora, shi ne jagaba a wannan gida, shi ne mai ɗaukar nauyin wannan gida, shi ne mai ɗaukar ragamar wannan gida, shi ne mai ba da kariya a cikin wannan gida, shi ne mai yin duk mai yiwuwa domin wannan gida su wuce bukatunsu da suke da su na ɗan adamtaka, na abin da za a ci ko abin da za a sha ko abin da za a amfana. Kamar yadda kuma ita ma mace aka samar mata da wasu nauye-nauye wanda suke nata, kula da cikin gida da gudanarwar cikin gida da kula da 'ya'yan da suke cikin gida da riƙe amanar gida da kai kawon gida da shiga da ficen da yake aukuwa a cikin gida, nauyi ne da yake wuyan mace ya rataya a kanta. Hakkokin da ma'aurata suke da shi a kan junansu hakkoki ne masu yawan gaske, kuma sun cancanci zama na musamman. Amma abin da nake so in ce mana shine, duk inda kuka ga aure ya samu farin ciki, an samu nutsuwa a tsakanin ma'aurata, to kowa yana iya bakin ƙoƙarinsa ya sauke wannan haƙƙi da Allah ya ɗora masa. Bai yiwuwa ke baki sauke naki ba kuma ki ce kina so ki ga an miki naki 100%. Kamar yadda shi ma namijin da ya gagara sauke haƙƙoƙin da Allah madaukakin sarki ya rataya masa, to sai ya zamanto ya gagara samun watakila abubuwan da yake so ya samu daga gurin mace na abin da ya shafi sauke haƙƙoƙi da nauye-nauye, watakila ma har da wasu abubuwa na ƙawa da ado da yake kwaɗayi za su iya kubce masa. Wannan kuma ba ina ba da lasisi na cewa wai idan miji ya yi miki daidai to sannan za ki mai daidai ba, in bai miki daidai ba ke ba za ki mishi daidai ba. Da ɗaya rayuwar aure ba haka ta ƙunsa ba. Abin da rayuwar aure ta ƙunsa shine wasu nauye-nauye ne da Allah madaukakin sarki ya ɗora wa kowane ɓangare a cikin ku, wanda kuma akan wannan za a tambaye shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan wannan abin kiwo da aka ba ku. Don haka ki kaddara cewa ba sai an miki ba za ki yi naki, ki sauke abin da Allah madaukakin sarki ya ɗora miki. Namiji ma ya kaddara cewa ba sai an mishi ba zai yi nashi, ya sauke abin da Allah madaukakin sarki ya ɗora masa na haƙƙi. Amma abin da nake so in ce shine rayuwar auren tana daɗaɗa lokacin da kowane ɓangare yake iya bakin ƙoƙarinsa gurin sauke haƙƙin da Allah madaukakin sarki ya ɗora masa, domin a cikin gidan ya nuna akwai biyayya ga Allah madaukakin sarki, akwai bin dokokin Allah madaukakin sarki, akwai ƙoƙarin kamanta abin da yake na koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai wannan gida ya samu albarka, ya samu farin ciki, ya samu sa'ada, saboda albarkacin wannan abu da ake aikatawa na ayyuka na ƙwarai a cikin wannan gida. Kamar yadda da wannan sauke haƙoƙi ɗin kowane ɓangare yana ƙarfafa ɗan uwansa ne gurin ƙoƙarin shi ma ya kamanta akan abin da yake kansa, domin ɗan adam yakan samu karsashi, yakan samu ƙwarin gwiwa akan abin da yake so ya yi na alkhairi ga ɗaya ɗan uwansa, gwargwadon yadda ya ga wannan ɗan uwan shi ma yana mazarta duka gurin sauke masa haƙoƙin da shi ma nashi ya rataya a wuyansa. Don haka dai abin da nake so in ce, ma'auratan da suke cikin farin ciki Suna ƙoƙarin sauke haƙƙoƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rataya musu na junansu a cikin zamantakewar aure. Da wannan suna samun sa'ada da kwanciyar hankali. Ya ishe su kaɗai samun sa'ada da kwanciyar hankali bin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya alƙawarin cewa wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, to Allah zai rayar da shi rayuwa mai daɗi matuƙar ya kasance mumini. Don haka da waɗannan 'yan nasihohi taƙaitattu da kuma waɗannan hanyoyi da ma wasu da yawa, kamar yadda na faɗa, dama zaman namu ya kasance kamar ci gaba ne na zaman da ya gabata a rana ita yau. Don haka ina yi wa amare wasici da waɗannan nasihohi da ma wasu masu yawa na cewa su yi riko da hanyoyi waɗanda suke na gaske, wanda suke da tasiri gurin tabbatar da aminci da kwanciyar hankali a cikin zamantakewar aure, domin je rayuwar aurensu ta zamanto ta yi fice, ta yi zarra. Al'amarin da ake fama da shi a cikin zamantakewar aure yanzu, musamman a arewacin Najeriya, na rashin samun sukuni da aminci a cikin zamantakewar aure, auren rakinsu ya barranta daga wannan, su nuna mana cewa lallai har yanzu akwai auren rakin da suke cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, auren rakin da suka bi sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam, auren rakin da suka bi tsari na addini. To har yanzu Allah Madaukakin Sarki yana sa kwanciyar hankali da aminci da nutsuwa da ƙauna da tausayi da jin kai a tsakanin wannan ma'aurata. Ina muku dukkanin fatan alkhairi a wannan yammaci na Juma'a mai albarka. Muna tawassuli da wannan zama da aka gudanar a nan domin Allah Madaukakin Sarki, domin raye sunnar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah Madaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan auren raki naku. Allah ya ba ku zuriya tayyiba. Allah ya amintar da ku a cikin gidajen auren ku. Dukkanin wani abin ki ko abin da ake tsoro, Allah Madaukakin Sarki ya ba ku kariya ta musamman da shi. Allah Madaukakin Sarki ya azurta ku da zamantakewa mai cike da kwanciyar hankali da sukuni da jin daɗi a tsakaninku da mazajenku. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.